Tawassuli shine mutum ya nemi wani abu a wurin Allah ba a wurin wani ba, amma da albarkacin wani. Wani ɗin kuma sharaɗinsa ya kasance yardajje a wurin Allah, annabi ko manzo ko kuma wato wani siddiƙi ko shahidi ko waliyi. Dole kasance yana da siffa wanda Allah yana son ta. In ya kasance yana da siffan da Allah yana son ta, Allah zai karɓi addu'arsa, wato zai karɓi wannan tawassuli. Wannan tawassuli ko kaɗan ba shirka ba ne. Idan ka ce Allah ka yi min kaza don albarkan wane, ai wane ɗin yana da albarka, wane ɗin ko yana da matsayi a wurin Allah, za ka ce ba shi da matsayi ne? Kar ka ce Allah saboda ka girmama wani ka taɓa girmansa. Ai girman Allah wani nau'i ne daban, ba irin girman da za ka yi wa wani ba. Ga azumi, yanzu azumi girmamawa ne za a yi wa Allah. Shin akwai wani mutum a duniya don ka yi masa azumi ka girmama shi? Me za ka yi masa, me zai yi a cikin azuminka? Saboda haka wato girmamawar Allah daban take da girmamawar mutane. In ka yi wannan abu saboda wani mutum yana da ɗaukaka a wurin Allah, ka yi tawassuli daidai. Wasu suna ce ai za a yi tawassuli da mai rai in yana da rai, amma in ya mutu ba za a yi tawassuli da mamaci ko kuma wanda ya mutu ba. Wannan jahilci ne. Don shi tawassuli in dai ka nemi buƙata a wurin makhluki, wurin mutum ne kam, to mutum ai ko yana da rai ko ya mutu ai duk ɗaya ne. Ai ba a ce mutum ne zai yi maka ba, kace ya Allah ka yi min abu kaza don darajar wane. To wannan abin da gunwa ka nemi wannan abu, wurin Allah ka nema. Wannan shine tawassuli na shari'a. Amma ba za ka ce wane ka yi mini ba, wannan in ka faɗa ka zama ya zama shirka. Ba za ka ce wane ka yi min abu kaza ba. Saboda haka sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ba abin da ba su yi ba na tawassuli da Annabi, har ma tufafinsa suna tawassuli da ita. Akwai lokacin da Sayyidatuna Asma'u da Sayyidina Abdullah bin Umar suka yi jayayya akan wata matsala, riga wanda aka yi masa ado da alharini, wanda aka kawatar da shi da alharini, za a sa ko ba za a sa ba. Shi Sayyidina Abdullah bin Umar ya ce tunda Allah ya haramta alharini mutum ba zai sa ba. Ita Asma'u ta ce to ga rigan manzon Allah yana gidanmu har yau muna wanke shi, in wani ya yi rashin lafiya muna bashi ruwa ya sha kuma zai warke. Rigan nan manzon Allah ya sa ta kuma gashi alharini yana ciki, an gyara, an yi mata ado da shi, ta fitar ta nuna. To kun ga a nan sahaban Annabi har ma suna tawassuli ba wai da zatin Annabi ba ne, a'a, har ma da tufafin jikin shi. Akwai lokacin da Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari ya yi rashin lafiya, ya zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kansa yana mishi ciwo. Manzo Allah ya kurkura baki da ruwa ya zuba masa cikin ruwa ya ce ka sha. Ya sha ya samu ya warke. Wato abubuwa da za mu shiga a cikinsu ba iyaka, dukan ku kuna ganin su insha Allah cikin Bukhari ko Muslim, kuna ganin su da yawa wayannan abubuwa na tawassuli. To tawassuli dai da annabawa da manzanni da waliyai da salihai duk shari'a bata hana ba. Hani da ake yi hani ne na mutane na ganin kansu, na ganin damansu. Tawassuli da sunayen Allah, kamar ka rubuta aya ka karanta, ko ka karanta aya, ko kuma rubuta ta kamar laya ka sa ta aljihu ko a wuyanka ko ka ajiye ta tare da kai, ko kuma ka wanke ta da ruwa ka sha, duk ɗaya ne. Babu abu ɗaya a cikin wa'annan wanda Allah ya haramta. Domin tabarruki da wa'annan abubuwa, in dai abin da aka rubuta da shi halal ne, ɗahiri ne, tsarkakakke ne, ba najasa ba, to halal ne, babu komai, daidai da yake karatu. Wanda yake a'a laya shirka ne, wa shan rubutu shirka ne, to ai karatun ma ya zama shirka. Domin abin da ake yi neman wato albarkar sunan Allah ne. Saboda haka albarkar sunan Allah ba a ce a karatu kurum wajen rubutu babu ita ba, tana nan ko ina da ko ina. Kuma nawa ne mutum ya ɗauki Alkur'ani don tabarruki, a rubuce ne zai sa cikin akwatansa ya tafi da shi. Wasu kuma su sa ma a cikin aljufunsu Alkur'ani ma gaba ɗaya don tabarruki. Shikenan sai mu ɗauke shi mu jefa kamar yadda ake yi, mu ce ai shirka ne. Wato mutumin da bai san Allah ba, ba yadda za a iya san Allah. Amma wanda ya san Allah, ai ya san Allah daban, halittansa kuma daban. Saboda haka wa'annan abubuwa duka suna daga cikin tawassuli wanda yake shari'a bata hana ba. Allah ya sa mu dace.